Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar Sokoto ta yi watsi da ƙarar jam'iyyar PDP a kan nasarar Gwamna Ahmad Aliyu na APC da mataimakinsa Idris Muhammad. A cikin hukuncin da suka yanke a yau ɗin nan, alƙalan kotun uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Mshelia sun ce waɗanda suka shigar da ƙarar sun kasa ba da gamsassun hujjoji a kan ƙarar tasu. Wakilinmu Okashatu Ibrahim Wakili da ya je a harabar babbar kotun jiha inda aka yanke hukuncin ya yi kuma da wannan rahoton.
Mai shigar da ƙara ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris, Malam Sa'idu Umar, ya ƙalubalanci nasarar da Gwamna Ahmed Aliyu da mataimakinsa Idris Muhammad Gobir suka yi akan rashin cancantar tsayawa takara da kuma aikata maguɗin zaɓe. Yayin yanke hukuncin, kotun ta tabbatar da cewa hujjoji da shaidun da masu shigar da ƙara suka gabatar ba su gamsar da kotun ba saboda ba su da tasiri. Babban lauyan Najeriya Usman Sule shine jagoran lauyan masu shigar da ƙara.
The tribunal says that those witnesses are supreme witnesses, and to that extent, their evidence goes to no issue and be rejected.
Kotun ƙararrakin zaɓen ta ce shaidun da aka gabatar ba su gamsar da ita ba, haka ma wasu hujjojin ta ce ba su da tasiri. Sauran ɓangarorin da muka ga ya kamata a ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, saboda soke zaɓen wasu rumfuna, kotun ta ga cewa hujjojin takardu da muka gabatar ba su isa ba, saboda ba a gabatar da waɗanda suka rubuta takardun ba, ko takardun da ke nuna cewa ba a yi zaɓen ba a waɗannan rumfuna.
Show that there was no election.
Ya bayyana cewa za su yi duba akan wannan hukuncin da kotun ta yi, kuma su tattauna da wanda suke karewa domin ɗaukaka ƙara akan hukuncin. A nasa ɓangaren, jagoran lauyan da ke kare wanda ake ƙara, babban lauyan Najeriya Chief Wole Olanipekun, ya yaba da wannan hukunci.
By INEC declaration, APC and its candidates
Kamar yadda hukumar zaɓe ta ayyana cewa ɗan takarar APC ne ya ci ƙuri'u mafi yawa, wanda hakan ya ba shi damar lashe zaɓen da aka yi. A lokacin sauraron ƙarar, babu wani sakamako da aka gabatar wanda ya nuna ba haka ba. Akan haka ne kotun ta yanke hukuncin cewa APC da ɗan takararta sun lashe zaɓen, kuma ta kori ƙarar da masu shigar da ƙara suka shigar. Za su iya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba, amma ina da tabbacin cewa babu kotun da za ta yi hukuncin da ya saɓawa wannan.
Will be upheld no matter the level it may be taken to.
A nasa tsokaci bayan yanke hukuncin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Isa Sadiq Achida ya bayyana gamsuwarsa da hukuncin tare da yin kira ga al'ummar jihar Sokoto da su ci gaba da yawa gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto addu'a domin samun nasara. Daga harabar babbar kotun jihar Sokoto, Okasha Ibrahim Wakili, labaran Vision.